Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Naila kashi na 60. Hudalla ce take kai kawo cikin talatainin dare, misalin ƙarfe 2:30, 3 saura, hannunta riƙe da kwalbar wannan asirin da suka amso wajen Boka Maharuzu, kamar yadda suka yi da anta akan za ta tura Saratu da direba a ɗauko. Haka ya kasance, shi yasa take jin dole a yau za ta aiwatar da aikin. Hijab dogo ne ta sanya a jikinta da yake naked, don sharaɗin aikin kenan. Ta fara sakowa set, ƙirjinta na faman tsananta bugu, sai dai zuciyarta ya riga da ya bushe da son zuciya da cikar buri ko ta wani hali. Tana yin komai ne cikin taka tsantsan har ta samu nasarar fitowa waje. Ko ina fal yake da hasken lantarki, don kwana suke da gen a kunne idan an ɗauke wuta. Ta kalli ko ina na haraban tsakar wajen, babu alamun komai sai isken da ke kaɗawa. Ta ajiye kwalban tana cire hijab ɗin da ke jikinta. Wani irin sanyi ya ratsa fatar jikinta da sauke ajiyar zuciya da bata shiryawa fitowansa ba. Duk wani tsoro ta neme shi ta rasa. Burinta a lokacin kawai ta fasa kwalban kuma kwan cikin ya samu nasarar tarwatsewa. Wannan shine burinta ido rufe. Daga kwalban ta yi tana mai rintsa idanuwanta, ta sake shi a ƙasa. Wani abu ta jiya da ke zuciyarta tun daga yatsun ƙafarta har tsakan kanta. Ta buɗe idanuwanta tana sauke shi akan kwalban da ya tarwatse. Kwan da ta tunanin ya fashe ne ta hange sa gefe guda, ko gezau bai yi ba, sai dai kalan shi ya tashi da kalan normal egg ya koma baƙi ƙirin. Cikin rawan jiki da na hannu ta kai hannu don ɗaukan kwan, sai dai ji ta yi an yi sama da hannunta ta da tare da yarfar da shi gefe guda. Take ta sulale ta faɗi ƙasa, bata kuma sanin halin da duniya ke ciki ba. Misalin ƙarfe 7 na safe, Delu mai aiki ce ta fito daga ɓangaren su zuwa tsakar gida. Ta hango kamar mutum na kwance daga can gefe guda, kuma da alama ko ma waye babu sutura a jikinsa. Jikinta na rawa take kai kanta wajen. Ko da ta ƙarasa, sai idonta suka sauka akan Huda da ke yashi a ƙasa. Sanyin duniya ya gama ƙarewa a jikinta. Har wani sandarewa jikinta yayi saboda tsabagen sanyin da ya gama ƙarewa a kanta. Ga hijab da ta fito da shi nan yashi a ƙasa. Gefe guda kwalba ne a fashe, sai dai babu kwai, babu sanadin sa a wajen. Hannunta na rawa ta ɗauki hijab ɗin ta suturta jikin Huda, tana tattaɓa zuciyarta, sai tsananta bugu yake. Ta yi hanzarin maida ta kwantar, ta nufi ƙofar shiga falon tana kwala kiran Saratu. Saratu da idar da sallan take nan ta fito tana faɗin, "Baba Delu, lafiya? Maza fito mu je ki taya ni ganin abin al'ajabi ni Delu." Delu ta yi magana tana juyawa, Saratu ta rufa mata baya zuwa inda Huda ke yashe tamkar gawa. Da taimakon Saratu suka ɗaga Huda suka shigar da ita falon suka kwantar. Saratu ta nufi ɓangaren sashen kwamishina tana buga da ƙarfi ba tare da tunanin za ta iya yin laifi ba. Gaba ɗaya bata cikin nutsuwanta ne, tsoronta dai Huda bata hallaka kanta ba. Sam dama ita tunda suka ɗauko wannan kwalban asirin sam jikinta yayi sanyi. Tana ganin tsagwaron wauta da bata iri na Huda. Ta ɗauka mutuwan uwarta zai sa ta yi karatun ta nutsu, ashe da sauran rina a kaba. Kwamishina Muktar Aliyu bai jima da ba da farali ba ya koma ya kwanciya suna waya da amarya mai shirin shigowa gidan nan nan da kwanaki 5 kacal, wato Hajiya Kairi. Ya ji bugun da ba na lafiya ba ake wa ƙofar shigowa falonsa, sai hangin ƙofa yana durowa daga bed ɗin. Cikin sauri ya nufi ƙofar ya buɗe, cikin ɓacin rai yake faɗin, "Lafiya? Wannan wani irin bugu ne haka ake yi?" "Ranka ya daɗe, babu lafiya Anto da ce, ga ta can ba mu san halin da take ciki ba, tsakanin rai da mutuwa." Saratu ta yi magana tana sharce hawaye. A guje kwamishina ya ratse ta ya wuce inda Huda ke kwance. Ya kai hannu bisa jikinta, wani mugun sanyi jikinsa ya daki hannun tafin hannunsa, ya janye hannun cike da tashin hankali yake faɗin, "Me ya same ta, Delu? Na ce me ya sami 'yata?" Baba Delu ta zayyane masa halin da ta samu Huda ɗin. Cikin tashin hankali ya danna wa Dr. Garba kira, family doctor ɗinsa. Bugu uku ya ɗaga wayan. Kwamishina ya sanar da shi halin da ake ciki, ya shaida masa ga nan zuwa ba da jimawa ba. Ko da doctor ya iso, ya duk iya abin da zai tabbatar musu da ba mutuwa ta yi ba, za ta farfaɗo aƙalla nan da awanni 3. Ya yi mata wasu allurai, ya yi sallama da kwamishina ya tafi akan cewa da zaran ta farfaɗo a kira shi a sanar da shi halin da ake ciki. Sai lokacin hankalin kwamishina ya kwanta kaɗan, ya bar Huda da Delu don su kula da Huda, wanda kafin doctor ya duba ta su ne suka suturta jikinta da doguwar riga. 4 hours later, da kataburan Huda ta farfaɗo. Hakan ya sa hankalin kowa da ke cikin gidan kwamishina Muktar Aliyu tashi, tun daga mai gadi zuwa masu ban ruwa. Riƙe Huda suke tana zubar da su tare da keta suturan jikinta, tana wani irin gunjin kuka. Ita sai dole a bar ta fice ta yi tafiyanta.
Shi kuma kwamishina ya sa an rufe ko ina. Zaune yake ya tasa gaba yana zubar da hawaye masu tsananin zafi bayan Saratu ta sanar da su abin da take zargin shi ya jawo da shiga cikin irin wannan yanayi. Anwar shine ya tashi ya ɗauke fuskan Saratu da wani irin marin da ya rufe ji da ganinta na wucin gadi. Zuciyarsa na tafasa yake faɗin, "Uban me ya hana ki sanar da kowa ƙudurinta akan haka? Kika bari ta aikata abin da ta yi, gashi abin ya juye kanta. Da wanne za mu ji, masifar rashin mami da muke ciki ko da wannan lamarin da ya samu Huda?" Kuka kawai Saratu take tana tona duk wani asirin da ta sani game da mugun abu da su mami da Huda suka jima suna saka ta tana aikatawa, kuma take rufe sirrin nasu. Tsawon lokacin bata taɓa fallasa ba sai a yau ɗin. Kowa a wajen sai da jikinsa yayi sanyi, kyama da tsanan miyagun halayyar mami na lulluɓe zukatansu, ciki har da jinin mami. 'Ya'yanta sanuwar samun kansu suka yi da jin kyaman halayen da uwarsu ta aikata. Kwamishina da idanuwansa suka yi wani irin ja, bakinsa ba zai yiwu ya iya bayyana halin da zuciyarsa ke ciki ba. Ta ina zai fara akan wannan lamari da ya samu 'yarsa? Da ƙyar aka sanya Huda cikin ɗaya daga cikin bedroom ɗin da suke nan ƙasa aka kulle ta, bayan an samu da ƙyar an ɗaure ƙafafunta da hannayenta. Kwamishina shine ya ɗaga waya ya kira wani likita da ke aiki da asibitin ƙwaƙwalwa don ya zo ya ga halin da Huda take ciki. Yinin ranar gaba ɗaya mutanen da ke rayuwa cikin gidan kwamishina hankalinsa a tashe yake. Kwamishina ya kasa zaune ya kasa tsaye har zuwa lokacin da Dr. Aliyu ya zo aka buɗe ɗakin da Huda ke zaune. Dangargar lokacin har wani irin gurnani take mai haɗe da idanu. Ya sa gare ta yana noticing ɗinta, ya yi iya abin da zai yi kafin ya dubi kwamishina ya bashi shawara lallai sai dai a tafi da Huda can hospital a binciki ƙwaƙwalwanta don a binciko ainihin abin da ya jawo mata shiga irin wannan mummunan yanayi da take ciki. Take kwamishina ya amince da buƙatar Dr. Ayub. Nan da nan aka shirya komai. Kwamishina ya buƙaci Ansar ya shirya su tafi tare da Dr. Ayub ɗin, shi ma zai biyo bayan su daga baya. Abuja, Naila ce kwance cikin ɗakin hotel ɗin da AA Mai Nasara ya musu masauki a cikinsa. Tun isowarsu garin a jiya da yamma ya sanar mata a nan za su zauna kafin a gama gyara gidan da ya siya a Gwarinpa, don ya ce ba zai sake rayuwa cikin gidan da suka rayu da Huda ba. Babu yadda nan da bata yi da shi ba akan ya haƙura. Ita dai za ta fara zama a can da su zauna a hotel ɗin. Sai dai yadda Anwar Mai Nasara ya fiffike yana mata masifa akan babu ruwanta ta bar shi yayi yadda ya ga dama, yasa Naila jan bakin da ta yi shiru. Tana kai a yanzu ta kalli ƙawataccen agogon da ke manne jikin bangon ɗakin. Ƙarfe 10 har da mintuna 10 ta gani. Hakan yasa ta saurin sauka daga bed ɗin. Tana mamakin yadda ya ɗin ya fita ba tare da ya tashe ta ba. Idanuwanta ne suka sauka bisa center table da ke gefe guda an ajiye ƙaton tray, alamun abincin breakfast ne da yayi oda. Ta girgiza kai kawai ta nufi bathroom don yin wanka. Ko da ta fito, shiryawa ta yi cikin wasu skirt da riga 'yan kanti masu mugun kyau da suka yi asalin amsan jikinta. Skirt irin mai roba ne da ya kama ta daga sama ya fiddo hips ɗinta sosai. Daga sai faɗi. Don wani yunwa take ji har jikinta na rawa. Cup da plate da ta gani an yi amfani da su ya bata tabbacin sai da Anwar Mai Nasara ya karya sannan ya fice hospital kenan. Zama ta yi ta ci abincinta ta tana tunanin da a ce bai kafe a hostel za su zauna ba da yanzu tana tare da su Naja masu aikinta da take matuƙar ƙauna. Amma Firiya ce da Momi ba za su taho ba saboda ai ta ce one week kawai za su yi a maida ta saboda tafiyan su umara da za su tashi Sunday insha Allah. Ashe zaman hotel ɗin ya shirya musu tun farko. Ta saki white smile daren su na ji a ɗakin hotel da hasko mata. Ko da ta kammala sai ta haɗa kayan waje guda tana tashi da gyara ɗakin tsaf. Tana sake feshe ko ina da room freshener da ke cikin babban handbag ɗinta da ta taho da shi. Nan da nan ɗakin ya sake ɗaukan daddaɗan ƙamshi mai kwantar da zuciya. Rashin abin da za ta yi sa ta ɗaga waya ta kira line ɗin Nafis. Suka shiga waya suna sake tattauna magana akan maganar Ashobi da Naila ke so zuwa anjima ta yi oda. Sun yi wayan akalla zai kai awa 1.5 kafin ta yi hanging up. Kamin ta kira Anwar sai kuma ta share ta maida akalan kiran zuwa ga Umman Nawara. Sun daɗe suna magana akan sanya ranar Nawara ita ma da za a ci cikin satin nan kafin su wuce umara ɗin. Laila ta sanar mata tana Abuja tare da AA Mai Nasara. Already mom ta riga da ta sanar da ita komai tun daga dawowa AA ɗin gida zuwa karya asirin da Baba ɗan Buzu ya yi aikin sosai umma sosai, kuma Umman Nawara ta yi farin ciki tare da yin alwashin masa alkhairi mai girma. Bayan sun kammala wayan ne Naila ta sake kwanciya tana karatun novel cikin waya tunda bata da abin da za ta yi. Ƙarfe 1 da wani abu aka yi knocking ɗakin, ta buɗe. Amshi lunch ɗin ta maida ƙofar ta sake kullewa. Tana ji zaman kaɗaicin da take na damunta. Tana zama kiran wayan AA Mai Nasara na shigowa cikin wayanta. Ta zauna bayan ta kara wayan a kunne. Cike da shagwaɓa take amsa call ɗin nasa tana sanar da shi zaman kaɗaicin da take yana damunta. Sun yi maganar da zai kai tsayin mintuna 30. Ta hanging off tana sakin smile. Ƙarfe 5 da wani abu ta ji yunwa, hakan yasa ta buɗe abin da aka kawo don ganin ko menene. Abincika ne kala biyu da soup kala biyu. Sai drink. Ta ɗiba iya abin da za ta iya ci ta koma gefe guda tana ci idanuwanta akan TV da kunna tana kallo, ba don tana son yin kallon ba, sai dai kawai ya rage mata kaɗaici.
Ko da ta gama sai ta koma ta bi lafiyan gado. Bata jima da kwanciya ba bacci ya sace ta. Ita dai kawai cikin bacci ta ji AA Mai Nasara. Naila da AA Mai Nasara sun yi yawo sosai babu laifi, kuma Naila ta ji daɗin fitan sosai. Kan hanyar su na koma hotel ɗin ne tsaya ya mata siyayyan kayan zaƙinta da su Hollandia milk da za su zuba cikin fridge ɗin ɗakin hotel ɗin. Har an idda sallar magariba da daɗewa sannan suka shigo cikin room ɗin su da ke hawa na 2. Suna shiga Naila ta ajiye mayafi ta nufi toilet don ɗauro alwala. Duk wani gwaje-gwaje da za a yi wa ƙwaƙwalwar Huda, ƙwararrun likitoci sun yi, amma babu abin da aka gane dangane da abin da ya janyo mata wannan hauka. Hankalin kwamishina da kafin uwanta a tashe yake, ga bakin kwamishina da Hajiya Kairi na ta matsowa, saura kwanaki 3 kacal a ɗaura musu aure, kuma a rannan za ta tare, don haka ya tara su Ansar ya sanar musu, suka yi masa fatan alkhairi, dan su sun ce babu da abin da ya shalle su da aurensa, tunda babu abin da ta isa ta tare musu ko da ta shigo din. Ansar shi ta aurensa da Siyama kawai yake, wanda yake jin sa yanzu free, babu mami mai takura shi da zancen bata son auren su. Ko sauran sharholiyan su kawai suke a gari, babu ruwansu, sai su yi kwana 2 ma ba su gidan. Kowa ya mallaki hankalin kansa, kuma duka su biyu dama sun gama karatu suna aikin su, Musti ne kawai baya aiki. Tunda Dr. Aliyu ya shaida wa kwamishina abin da sakamakon Huda ke fitowa da shi, ya ba shi shawarar ya jarraba fita da ita Indiya, wataƙila a dace a can a gano abin da suka kasa ganewa a nan. Nan take kwamishina ya amince tare da bashi wuƙa da nama akan ya bincika masa asibitin da yake ganin ya dace da kuma lissafin kuɗin da za a kashe, ya tura masa da details ɗin komai. Akan haka suka rabu, aka maido da Huda gida, ana ci gaba da fama da kula da ita. Kullum sai dai a mata allura ta samu bacci, matuƙar ana son a samu sukuni daga bige-bigen da take da gurnani tamkar wata zakanya. Antan sai Saratu ce ta shaida mata halin da Huda ta faɗa lokacin da ta kira don jin yadda abin ya kasance. Tun daga ranar bata kuma kira ba bare a saka ran za ta ba da wani taimako akan yadda za a yi Hudan ta samu lafiya. Su ma suna fi duk wanda ya kira sau ɗaya aka sanar da shi halin da Huda ta faɗa, sai babu wanda ya kuma kira. Idan kai wa Huda kallo ɗaya cikin kwanaki 4 da samun wannan lalura nata, dole ne ka zubar mata da hawaye saboda yadda ta fita hayyacinta. Ƙawaye da ƴan uwan mami da suka zo suka ga halin da Huda ke ciki, suka kuma ji musabbabin hauka, sai da kowa ya zubda hawaye, jikinsu ya kuma yin sanyi. Kwanakin nan biyar a garin Abuja cikin hotel ɗin da Anwar ya yi musu masauki, kuma yanzu suke shirin komawa hanyar Zaria da zaran an sauka masallaci. Yanda ba za ta iya misalta irin soyayya da shaƙuwan da ya sake shiga tsakaninta da mijinta abin santa ba a yanzu ba, wato AA Mai Nasara, ba za ta iya masa irin soyayyar da take suka yi ba. Ta ji daɗin wannan kwanaki da take jin tamkar watanni 5 suka kwashe, ba kwanaki 5 ba, suna tare da juna. Sake wani extra fresh na musamman, kamar yadda AA Mai Nasara abokan aikinsa likitoci ke tanka irin kyan da ya sake yi wani shar da shi. Ana saukowa daga mai suka bar hotel ɗin don kama hanyar Zaria. Zuciyoyinsu cike yake tab da alhinin missing za su yi na juna tsawon kwanaki 10 kafin Anwar ya bi bayan su idan sun tashi a jibi zuwa Saudiyya. Ita kanta Naila ji take tamkar a tsame ta cikin tafiya, a bar ta jira AA ɗin su wuce tare ko a mota. A hiran da suka yi ta yi kenan akan yadda za su yi kewan juna, kowanne cikin su na nuna wa ɗan uwansa shine zai fi kewansa. Sun shigo Zaria around 5:30 na yamma, direct gidansu ya wuce da su. Duk yadda Naila ke magiyan su sauka gidan Momi, ƙi yayi, yana sanar mata idan sun je can wa zai rarrashe ta a daren yau, ba shi abin da zai missing ta tsawon lokacin da zai ɗauka ba su tare juna. Naila ta gama gano inda ya dosa ta tsumbure baki. Yana buɗe ƙofar ta shige a guje, saurin nufa mata baya, yana sake ɗaga hannunsa cikin zafin nama ya kamata yana faɗin, "Naila, kin raina ni ko? Sau nawa zan gaya miki bana son wannan guje-guje? Kina ɗauke da ciki a bebin ki, this is the last one da zan miki akan hakan, na gaya miki." "Sorry," Naila ta furta a sanye tana zamewa daga cikinsa. Ta ci gaba da takawa za ta nufi hanyar da zai kai ta part ɗinta. Ya bi ta da kallo kawai yana yin ƙofa ya nufi bedroom ɗinsa. Naila ta ajiye mayafi, bata zauna ba, ta shiga kakkaɓe kakkaɓe, ta gyara bedroom ɗin, ta canza bedsheet, toilet ɗin ma ta wanke. Ta fito ƙaramin falon shi ma ta sake gyarawa, ta yi mopping, duk da cewa babu wani ƙuran a zo a gani ma Ɗakunan suka yi, amma sai ta ji ba za ta iya barin wajen haka ba. Tana cikin gyara main falo ɗin AA Mai Nasara ya fito. Sakin baki kawai yana kallon ta yadda take mopping cike da karsashi. Har da gudu ya isa gare ta yana fincike mopper ɗin a hannunta ya jifa da shi cikin dakakkiyar murya da ta manta rabon da ya amfani da shi wajen yi mata magana yake faɗin, "Wa ya sa ki, Naila? Aikin ki ne dama yin shara da mopping? Kin fara raina ni ko?" Ka yi haƙuri ya AA, gani na yi wajen yayi ƙura nake ɗan rage. Shut up! Idan waje yayi ƙura sai aka ce dole ke zaki gyara ko? Karo na ƙarshe kenan da zan sake ganin hakan, na gaya miki. Yayi magana cike da tsawa, hakan yasa Naila lumshe idanuwanta tana jin wasu hawaye na zuba mata. Sam bata son tsawa da faɗa, sai ta ji gwanda ya rufe ta da duka. Me laifinta dan kawai ta yi wannan ɗan aikin da ita bata ga wuyansa ba? Gaba ɗaya za ta bar wajen ta ji ya riƙo tare da janyo ta. Ta sake sakin hawayen da suka zuba cikin idanuwanta. Sorry love, kukan ya isa ka, is okay. Please ki dinga jin magana ta, nace bana son kina waɗannan ayyuka. San baki kaɗai bace yanzu, ba wuya tsautsayi ya sa wani abu ya faru da baby mu. Be very careful baby, please. Naila ta sauke ajiyar zuciya tana sake kwantar da kanta kafin ta ɗago face ɗin ta ce, shikenan. Ɗakin sai wuce da suka fito ya bar Naila kintsawa, ita ma zuciyarta fes da soyayya Anwar. Tana fata Allah ya dawamar musu da zaman lafiya a tsakaninsu, ya ƙara musu so da ƙaunar juna, ya kuma tsare su daga dukkan sharri. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.